A wannan mako, shirin Keke da Keke.
Yaya za a ce tuntuni muna ba maza mulki, har yau sai ƙasa muke ta yi?
Ita mace a gida aka santa. Bai kamata a ce namiji in bai da gogewa ma bai kamata ya fito takara ya ce zai tsaya ya jagoranci al'umma a cikin ƙasar nan ba, ballantana kuma ga mace.
Mata su ne suka ɗauki babban kaso na rijista ɗin, because muna da aƙalla adadin 9,500,000 wa'anda suka yi sabbin rijista.
Ga mu a babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin Keke da Keke na wannan lokacin tare da ni Fauziya Dauda. Za mu tattauna akan yadda mata suke fuskantar koma baya a fagen siyasa a ƙasashenmu na Afirka, musamman ma a Najeriya. Mata dai an bar su a baya, inda mata ke zargin maza na danne su musamman a fage na siyasa. Batun da za mu tattauna kenan a cikin shirin na Keke da Keke. Kuma a tare da ni ina tare da masu ruwa da tsaki wanda za su yi mana fashin baki su kuma gaya mana waɗannan dalilai da kuma amsoshin tambayoyin da muke nema. Zan fara da Madam Dorothy. Madam Dorothy, kin fito takara ta shugaban ƙasa, wannan babbar mukami ne. Sai dai kuma kafin mu fara wato na ɗan wannan shiri, kin gaya min cewa biki samu nasara a zaɓen fidda gwani ba. Me ya faru?
Sun yi zoning presidency ɗin zuwa kudu.
Wato daga arewa kenan?
Daga arewa aka yi zoning zuwa kudu don kowane party suna kallon ko ina ne za a fito da 'yan takara. Kowa na son a ci zaɓe. Amma kuma na san cewa suna da tsoron hito da na mace, don suna tunanin cewa mu mata ba za mu kawo ga nasara ba.
Za mu je ga Honorable Muktar, guda ne daga cikin waɗanda wato yake cikin jam'iyyu, manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya. Honorable Muktar, mata suna zargin ku maza da danne su musamman a fagen siyasa. Ya gaskiyar wannan zargi?
Na faɗa miki cewa ba gaskiya ba ne.
Saboda me kace haka?
Babu wanda yake danne wani, illa dai abu ne wanda yake buƙatar in ka fito ka tsaya da gaskiya ka yi. Idan ka tsaya da gaskiya, Allah zai baka nasara.
To amma kamar yadda Malama Dorothy ta bayyana mana cewa watakila abin da yasa bata ci nasara, wato bata samu nasara a zaɓen ba, saboda ana tsoro ne. Shin kuna tsoron mata dama su fito?
Babu wanda yake jin tsoro, su iyayenmu ne ai, ba wanda yake tsoron su. Illa dai kawai idan kamar yadda ne miki magana, mu jam'iyyarmu tana da tsari, shine APC. Ba mu hana kowa takara a jam'iyyarmu ba. Kamar yadda ne miki bayani, idan mutum ya fito ya san cewa ba zai iya ba, kar ma ya fara.
To amma kaso nawa kuka ba mata a jam'iyyar taku?
A jam'iyyar mu kashi 35 aka bayar.
Kuma ka tabbatar da cewa matan sun cimma wannan kashi 35?
Shi yasa na faɗa miki cewa idan mutum ba zai iya ba, to kar ya fara. Idan za ka iya, an ba da dama. A jam'iyyar mu ba a saida mata fam, free ne. So tunda kwa kyauta ne, ya kamata matan su fito su nuna cewa suna da irin confidence, shine irin su nuna cewa suna iyawa.
Za mu zo ga wato Malam Ibrahim. Shin wani tsari jam'iyyun siyasa ke yi wa mata?
To, ni dai zan yi magana akan tsarinmu. So abin da nake so dai mutane su yi dogaro a kai shine ba wai me su fatikan siyasa suke shirya ma mata ba, me suka yi a baya. Kin ga kaman in za ki duba waɗannan 'yan takarar shugaban ƙasa duka mutum huɗu wanda aka fi sa ran za su iya cin zaɓe, za ki ga me suka yi a baya masu mata. Ya
Yanzu ku a jam'iyyar taku wani irin tsare-tsare kuka yi wa mata a halin yanzu?
Ina tunanin ba party da ta ba ma mata dama a kamar Presidential Campaign Council, wato abin nan na yaƙin neman zaɓe, kamar ita jam'iyya ta Labour Party.
Kamar ta wasu hanyoyi?
Idan kika duba ƙididdiga na Presidential Campaign Council, za ki iya gani cewa sama da kashi 30 ko zuwa 40 na Presidential Campaign Council ɗin mata ne. Kuma shi kanshi ɗan takarar shugaban ƙasa a kowane lokaci za ki ringa ganin shi tare da Aisha Yusufu, Ndikato, Nana Kazaure, wanda duka mata ne, wanda su ne ya fi yadda da su. Kuma yana ɗaya daga cikin tsari na shi, dan lokacin da ya yi gwamna na Anambra State, mataimakiyar shi mace ce, kwamishina na kuɗi mace ce, kwamishina na
To kenan wato a tsare-tsaren ku za ku tafi da mata.
Sosai sosai, don sama da kashi 40 muna da tsarin idan muka ci wannan kujeran.
To gaba za mu ji irin tsare-tsaren da kuka wato yi wa mata. Za mu dawo gare ki a Aisha wato Bello. Kin gaya min cewa kina ganin ba a ba mata dama, ta ina kike ganin wannan matsala take?
A gaskiya ni ina gani ba a ba mata dama. Cikin wasu kungiyoyi za ki je ki samu a ciki ba a ɗeban mata. Kamar musamman city center nan ba mata a ciki.
In an samu mata sun kai kamar 10 zuwa 10 sun samu wannan wuri sun zauna, na san za su taimaki ma 'yan uwansu mata. Domin a cikin gida mafi yawan mata ne suke wahala. Wasu suna da yara suna musu makaranta. In an zo ta ne wasu abubuwa mata suka fi. Wasu ba su da sana'an yi, gashi sun yi makaranta ba aikin yi.
To amma an zarge ku mata cewa idan mata suka fito takara, mata ba sa mara musu baya.
A'a, gaskiya mata suna mara musu baya, saboda in kin duba ranar da ake yin siyasa, ranar da ake jefa kuriya cikin layi, in kin duba layi 100 da kyar ki samu maza su kai 30, mafi yawan mata ne. Mata suna ƙoƙarin jefa kuriya ko a cikin an ce in za a je rally, in an tara mata, in an tara mutane, za ki je ki samu mafi yawa mata ne a wurin. So tafiyan da ake yi gaskiya ba a tafiya da mata.
To gaba za mu je ga hukumar INEC domin mu ji irin tsare-tsaren da aka wato yi wa mata. Za mu koma ga Madam Dorothy da ta wato bata sami nasara a zabenta na fidda gwani ba saboda ta zargi cewa ita mace ce. To Madam Dorothy, za ki iya gaya mana irin ƙalubalen da kika fuskanta?
First, an ce fom ɗin ba za a sayarwa mata ba. Wannan gaskiya ne, amma cika fom ɗin da kuɗi da yawa ake cika shi.
Wato kenan a taƙaice kin ba da wani kaso na kuɗi a lokacin da kika sami fom ɗinki na takarar shugaban ƙasa.
Awo, I, to bancin wannan akwai kuma yawon zagaye ƙasa. Bancin wannan akwai tsare-tsaren su structure da sauransu. Akwai screening, akwai abubuwa da yawa da ke bukatan kuɗi, ba fom kaɗai ba. Party ba su diba wayannan ɓangaren ba, kuma mu mata ba mu da hali kamar maza. Don yadda aka tarbiyar da mu ba a koya mana neman kuɗi ba. In mace ta nuna cewa tana son kuɗi, to ba ta da aure, don za a ji tsoronta.
To amma me yasa kike ganin ake wa mata wannan kallon?
Don a danna mu shikenan ai, da aka yarda muka tara kuɗi za mu zama kamar su Funmilayo Ransome Kuti, su Gambo Sawaba, su Maria Ekpo, haka za mu zama, amma maza ba su so. Mun yi submitting bills a House of Assembly. Muna son a tsara doka cewa muna son kashi 35 yadda aka yarda a Beijing. Sun ka hana, suka jefar da bill ɗin nan. A tambayi honorable dalili in ba tsoro ba.
To bari mu koma ga Honorable. Honorable ta ce a majalisa an yi watsi da wannan bil. Ya gaskiyar lamarin?
Abin da kika sani a majalisa abu ne wanda kamar yadda na gaya maki, komi kika sani a Najeriya bi ake, bibiya ake. Ai akwai mata da suke 'yan majalisu a Senate kuma da kuma Rep ko? Saboda haka su ne ya kamata, tunda sun san haƙƙi ne wanda kamar mata suka ba su, tunda sun ce kamar yadda ita madam ta yi magana cewa in ta yi magana yanzu mata za su fito. Na riga na miki magana a baya cewa tsayawa ake a duk abin da ka je. Idan mata sun tsaya, dole ne tunda akwai mata a wurin za a yi passing ɗin wannan.
To amma Honorable, Hausawa na cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Akwai kujeru fiye da 450 a majalisun dokokin Najeriya da wakilai da kuma wato majalisar dattawa. To amma kuma kujeru 21 ne kacal na mata. Ta yaya kake ganin mata za su iya wato yakar wannan bil?
Abin da nake miki magana a kai shine ko da taron yawa ya fi taron ƙarfi, akwai mutum ɗaya shi tangan da goma ne. Duk inda mace ta je ta tsaya, na faɗa miki cewa uwa ce na farko, ana mata wannan biyayyar cewa ita uwa ce, na biyu kuma ita mata ce wadda za a aure ta. Duk inda namiji yake yana mace biyayya ko waye shi. Kuma na gaya miki cewa duk abin da mata suka fito da shi maza suna goyon baya, saboda kamar yadda ne miki magana su ne founder, su ne iyaye. Saboda haka in aka samu wanda zai tsaya, na faɗa miki cewa duk abin da za ka yi idan baka tsaya da gaskiya ba za ka yi nasara ba, amma in ka tsaya da gaskiya, I stand by it cewa za ka yi nasara. Saboda haka duk macen da za a tura ta wakilci, in ta isa, ta isa, ta san cewa ta isa, wallahi za ta cimma nasara a National Assembly ko da ita ɗaya ce.
To yanzu za mu je ga hukumar INEC. Malama Zainab, shin mata nawa ne suka fito takara a zaɓen nan da za a yi na shekarar 2023 a tarayyar Najeriya?
Muna da akalla mata 1,210 waɗanda suka fito neman kujeru daban-daban, kama daga gwamna, majalisan dattawa, majalisan wakilai da kuma majalisan State Assembly.
Wato majalisar dokokin jihohi.
Jihohi, eh.
To Malama Zainab, idan kika kwatanta adadin wato 'yan takarkaru mata da aka samu a wannan lokaci, shin ya bambanta da sauran zaɓuka da suka gabata?
Eh, za mu iya cewa ya bambanta, domin idan muka duba ma wato aikin rijista na zaɓe ɗin na shekara ta 2023, za mu iya cewa mata su ne suka ɗauki babban kaso na rijista ɗin, because muna da aƙalla adadin miliyan 9.5 wa'anda suka yi sabbin rijista.
A cikin wannan adadin kuma miliyan 4.8 mata ne, wanda akalla ya yi comprising gurin 50 point, kashi 50.82 na rijistan mata ne. So a haka kuma shi ma 'yan takarar na wannan shekarar ya saba ma na baya, ya ɗara na shekarun baya.
Yanzu gare ki Malama Habiba daga ƙungiyar kare haƙƙin mata ta Rafa. Shin akwai wani fafutuka da kuke yi wajen wayar da kan mata su fito zaɓe, kasancewar Malama Zainab ta ce a wannan shekarar an samu yawan adadin mata da suka fito takara?
Eh, da kwai project ɗin da muke yi sosai, kuma mun sa mahimmanci a arewa tunda mun gan cewa babu ba a samu wannan wayar wannan mata su fito takara, kuma akan al'adun da muke da su a arewa, kamar za ki ga za a ce mace bai kamata ta fito zaɓe ba, ko kuma a ce mace bai kamata ta fito ta nemi takara ba da sauransu. So domin haka muka kawo kan mata, muka wayar da su, muka ba su ilimi yanda ya kamata su bi su nemi takara, su shiga cikin fannin siyasa kuma.
To a daga cikin tsare-tsaren naku, alal ga misali, kamar wanne da wanne kuka yi?
Kamar yanzu a jihar kamar Zamfara, Kano, Bauchi da Jigawa, mun sa project da kuma programs da yawa da muka yi akan mata.
Kaman gangami kuka yi na wayar da kan mata?
Eh, kuma a haka kuma mun samu nasara, kamar yanzu in kin je jihar Zamfara, mata biyu sun ci na House of Reps, sun ci zaɓen House of Reps a Labour, eh, majalisar wakilai a Labour Party da kuma APC.
Wato majalisar wakilai kenan.
Kuma a haka nan in kin je can kudu, mun yi project a Enugu, mun yi project a Calabar, kuma shi ma don wayarwar da muka yi wa mata, mata sun fito sun samu positions kamar na chief title haka, da kuma za su iya penetrating, za su shiga cikin lungun kuma cikin abubuwa da mazaje suke na fannin siyasa, su ma su samu baki kuma su samu murya yin magana irin wannan abin.
To za mu zo gare ka. Malama Habiba ta yi batu kan cewa ana ganin cewa mata bai kamata a ce sun tsaya a fagen siyasa ba. Kuma kafin mu fara mun tattauna da kai akan yadda kai kana ganin bai kamata a ce mace ta fito siyasa ba, saboda me?
Eh, alal haƙiƙa wannan ƙasa, yadda yanzu ƙasar nan take ciki da halin da ƙasar take ciki, bai cancanta a ce mata sun tsaya za su jagorance mu ko kuma su tsaya su samu wata babbar kujera wacce za a ce gashi mace ce take wakiltan wannan kujeran.
Amma saboda me kake ganin haka?
Ita mace a gida aka santa. Kamata yayi mace ta buge da ba da tarbiyya ma 'ya'ya a cikin gida, tunda dukkan wani gwagwarmaya namiji shi yake gwagwarmaya. Sannan in kika duba halin da ƙasar take ciki a siyasar da muke cikinta a yanzu, yadda kabal suka fito suka mamaye dukkan wasu jam'iyyun cikin ƙasar nan, bai kamata a ce namiji in bai da gogewa ma bai kamata ya fito takara ya ce zai tsaya ya jagoranci al'umma a cikin ƙasar nan ba, ballantana kuma ga mace wacce cikin ƙaramin lokaci za a iya sauya tunaninta a juya mata tunani.
To, amma Bature yana cewa abin da mace za ta yi, abin da namiji zai yi, mace za ta iya yin fiye da haka. Shin baka yarda da wannan magana ba kenan?
Ha, wannan magana ta woman, anything man can do woman can do, ƙarya ne, ban yarda da wannan magana ba. Saboda namijin ma wani abun da namiji ya yi, wata namijin da bai da quality bai isa ya taɓuka wannan abun ba, ballantana kuma ga mace.
To za mu dawo gare ka saboda na ga alamun Madam Dorothy tana so ta ce wani abu.
Damuwa na guda. Yaya za a ce tuntuni muna ba maza mulki har yau sai ƙasa muke ta yi? Ai shi sa muka ce wannan karan a ba mace. Kuma matan da muke so a ba su mulki ɗin ba matan anyhow ba ne, wanda suka gogu ne sosai da experience international. Ƙasan waje duk suna zuwa, suna da ilimi, suna da iyawa don su yi mulki. Ba wai mace anyhow ba.
To, Madam Dorothy, wani irin tanadi kuka yi wa mata idan kun samu damar ɗarewa madafun iko?
Mun samu mun yi associations na mata na cikin siyasa. A shi ya kawo maga nasarar da INEC suka faɗa. Don mun je muna ta wayarwa, muna ƙungiyoyi tare, ana ta brainstorming yadda za a yi mata su samu su fito sosai wannan karan. To matan da suka fito zaɓe wannan karan, mata ne da suka san abin da suke so. Suka san kuma yadda za a yi a ƙwaci ƙasar nan daga inda muka dira. Wanda ya ce mata ba za su iya ba, gaskiya bai diba abin da kyau ba.
Aisha, shin wani buƙata kuke da shi musamman ga mata da wato za su samu daman ɗarewa madafun iko?
A gaskiya ni ina so mata su hau wannan kujeru, su ma su hau. Idan sun hau, na san za su samar ma 'yan uwanmu mata aiki, su sana'o'i, za su nuna ma mata hanyar yin sana'a a cikin rayuwa. Amma haka kawai sai maza maza maza, mu ba mu ga cin gaba ba fa. Mu mun fito ne za mu tsaya takara, mu mata mu goya ma 'yan uwanmu mata baya a cikin wannan tafiya.
To za mu koma ga Honorable, saboda ga shi dai mata suna ta jifan maza da suke wato zargin su da mamaye wato madafu ko kuma mukamai na siyasa kan cewa mazan sun gaza. Honorable Muktar, an ce kun gaza.
A'a, ai kowa ya san cewa maza sun yi ƙoƙari kuma suna kan yi.
To amma gashi matan suna ta cewa kun gaza, kun gaza, kun gaza.
A'a, su ma sun san mun yi. An ba wa mata a ƙasar nan dama, ba lallai sai ka yi shugaban ƙasa ba. Ki ɗauko baya zamanin mulkin Jonathan, akwai wata mata da aka bata dama, yanzu ta gaza zama a ƙasar nan saboda cutar ƙasar nan da ta yi. Idan irin waɗannan mutanen za su ɗebi kuɗin mu su koma, ai ban ga wani namiji da ya saci kuɗi wanda yanzu ya gaza zama a ƙasar nan ba. Shi yasa na ce miki idan mutum bai shirya ba, ta yi magana a complain cewa akwai screening, akwai yanda ƙasar take ko kuma yanda jam'iyyu suke. Ba wata jam'iyya da za ta yi funding ɗin ɗan takara sai dai ɗan takara yana da capacity, kamar yadda ne muke magana, tunda ƙasar ta ginu a wani tsari irin na a ba da kuɗi a yi kaza a yi kaza. So madam, ki shiri nan gaba in kin fito takara.
Madam Dorothy, an ce baku shirya ba ne shi yasa ba kwa samun nasara.
A'a, wannan shi ma ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Tun daga barin fallasa yau.
To, dama wato sunan shirin nan shine Keke da Keke, fashe mana shi.
Zan fallasa ne ai. Eh, gaskiya don kin gan da muka soma takara, ba media house da ban je ba. Ina ta shellan party. Duk 'yan takara maza ba wanda ya irin aikin da na yi. Me iya wanda ya fi wannan? In manifesto ne, na tsara manifesto mai ƙarfi mai kyau yadda za mu ƙwaci Najeriya tun daga insecurity har talauci. Me zai hana a ce iri na ba a bani zarafin yi mulki ba? In dai iyawa ne ina da shi, in experience ne ina da shi, in kuma kishin ƙasa ne ina da shi, me zai sa a hana? Dan mazan suna son su maimayi mulki, su faɗa gaskiya kawai mu jiya.
To amma kuma an zargi cewa ai an ba mata dama a baya amma sun wawashe dukiyar ƙasa.
Ba a ba mu ba, a to mata nawa ne ga maza tintinjim ana kama su kullum ana saki a EFCC? Don kun ba mace guda 'yar uwanku, girlfriend ɗinku, matanku, mistress ɗinku zarafi ta kwashe ta kawo muku ta baya. A ba irinmu da muke da zafin zuciya mu kwaci ƙasar nan, ku ga yadda za a yi. Ku maza gaskiya ba za ku samu abun sata ba don za mu hana ku.
To wanda haka yake da alama dai wato keke da keken namu yana ɗaukar ɗumi a wannan lokacin. Za mu koma ga malaminmu da ya ce shi baya goyon bayan mata su fito takara. Amma ana cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Wala Allah idan aka baka ganin aka ba matan dama shine zai sa su gane ciwon 'yan uwansu mata, su san ga abin da 'yan uwansu mata suke so?
Matan nan ba fa ba a ba su ba, an taka rawar gani kamar yadda Honorable ya yi magana da kuma ita Madam Doris da take cewar ba a ba da dama a mata ba. Shin daman nan ba sai ga matakin shugabancin ƙasa ba, kamo tun daga kamsila zuwa ciyaman na ƙaramar hukuma zuwa hakkan shi shugaban ƙasa, an ba matan ƙasan nan dama. Misali ɗaya da zan kawo miki da jihar ta Kogi. Jihar Kogi, gwamnan Kogi ya tashi da ya tashi ɗaukan dukkan ciyamomi na ƙananan hukumominsa mata ya bawa, amma yau mai gari ya waya sai gashi a jihar Kogi.
To amma ana cewa idan abu ne ya taso wanda zai kasance na gaba-gaba, watakila ko a kwamitin yaƙin neman zaɓe ko a kwamitin gangamin neman zaɓe, ba a sa mata a gaba-gaba, su kawai ana barin su a baya ne, sai a bar su da turin mota.
To me na gaya miki? Dama ba na gaya miki dukkan fagen siyasa shi ɗan siyasa ba zai fito ba sai ya yarda da ƙurewarsa da gogewarsa. Sannan kuma ba zai yi tafiya da mutum ba sai ya yarda da ƙurewarka da gogewarka. Ta yaya mata na da rauni? Ta yaya za a tura mata a sahun gaba a ce mata su za su jagoranci al'umma wajen yaƙin neman zaɓe ko kuma haɗa gangamin tafiya?
To amma wasu za su ce a baya an ga irin mata da suka tashi suka yi gwagwarmaya kamar irin su Amina ta Zazzau.
Eh, wannan gwagwarmaya da suka yi a baya har yanzu ba babu ire-iren su ba fa, akwai su. Amma yanzu abin da nake miki magana, yadda ƙasar tamu ta dawo da yanayin ƙasar da muka tsinci kanmu a cikinta, Najeriya da kika santa a da ba ita ce a yanzu ba.
To amma kuma ana ganin cewa mazan sun gaza, me yasa ba za a ba matan dama ba?
Najeriya da kika sani a baya ba ita ce a yau ba. Mazan nan har gobe mazan nan ba gazawa suka yi ba.
Madam Dorothy, an yi batun siyasar Ubangida ko ma siyasar kuɗi, ya batun yake a wurinki?
Ani tuntuni na wayar ma mutane da kai, na ce zancen kuɗi da uban siyasa duk a yashe shi. Shi ne ya kawo zancen cabal ɗin nan, kuma aikin maza ne. Su ne da cabal, mu mata ba mu da cabal.
Okay, to amma Madam Dorothy, rashin wato iyayen gida kina gani yana da alaka da rashin yadda mata ba sa samun nasara kenan?
Ina ganin fa dukan suna tafiya tare ne, da iyayen gida na nan gaskiya da muna samun fita. Amma mun rasa wayanda za su zo su supporting ɗinmu yadda ya kamata.
Malama Habiba, idan muka zo gare ki, a baya-bayan nan ƙungiyoyin mata waɗanda suke kare haƙƙin mata sun yi barazana cewa za su ƙaurace wa zaɓen shekarar 2023. Menene dalili?
Kin ga daga bayanin ma da INEC suka baki, ai in mun ce za mu wannan ɗan zaɓe, muna nufin cewa mata za su fito, ko da ba su fito takara ba za su fito su yi zaɓe kuma su zaɓi wanda ya kamata ya zauna a kan kujera. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mazajen suna cewa ai daina na an ba da 35% affirmative action, amma kuma in kun duba mata in sun fito zaɓe tun daga kansalan za a je a bi ta har gidanta. Nan muna nan in kin duba nan kwanakin baya an ƙona wata a Kwara, an ƙona wata a Kogi, shi kogin da yake kira. Duk wata mace da ta fito ta buga ƙirji ta ce za ta nemi takara ko kuma za ta nemi wani position a siyasa, sai kin ji labari ya biyo baya. To irin wa'innan matsalolin ko kuma da ƙalubale da suke fitowa akan mata shi yasa mata ma za ki gan suke komawa baya.
To a daga cikin bayananki na lura da kaman akwai batun cin zarafi da ake yi wa mata musamman idan sun fito takara. Madam Dorothy, kin taɓa fuskantar wannan matsala a yanda kika fito takara?
Eh, akwai shi, cin zarafi na akwai.
Ta wace fuska aka ci zarafinki?
Akwai misali akwai lokacin da ina so mun yi clearance. Bayan clearance an ce certificate ya yi. Amma certificate ɗin nan sanda na dage kamar zanga-zanga ne ma muka yi. Na kai ƙarfe 11 na a office kamin a ban certificate ɗina. Me zai sa? Mazan an ba su. Ko wayansu kuma da suka zo da maganar soyayya. Na ce musu ni na fito takara ne fa, ina son yi shugabancin Najeriya, ba miji na zo nema ba. Me zai sa maganan soyayya ya shiga wannan magana?
To wannan yasa za mu koma ga Honorable. Honorable, mata na zargin cewa da zarar sun ce za su fito takara sai magana ta soyayya ta shigo.
Ya danganta da mutum yanda ya fita. Abin da nake so in nuna miki shine duk inda ka je kamar mata, kamar yadda Honorable ya magana cewa raunin mutum shine yake ba da dama har wani ya approaching nashi. Duk inda mace ta je matsayinta na 'yar arewa, muna da different irin culture haka. Akwai musulmi, akwai Christian, amma appearance na san duk addinan guda biyu bai ba da dama mace ta dinga fitowa a cikin tsiraici ko wani abu ba. Amma na sani cewa wani irin zai iya yin magana yanda ya ga mace ne.
Malama Habiba, shin akwai wani tanadi da kuka yi na ƙoƙarin cewa idan mace an ci zarafinta za ku kwata mata 'yancinta?
Muna mu'amala da police, muna mu'amala da kowane jami'an tsaro don mu je mu samo evidence kuma mu kama mutumin kuma mu kai shi ga kotu.
To, za mu koma ga hukumar INEC mu ga wani irin tanadi aka yi wa mata a ranakun zaɓe, a rumfunan zaɓe kenan.
Ba ma mata kawai ba, misali mata masu ciki, mata masu ƙananan yara da tsofaffi da mutane da suke da fama da naƙasu ko na ido ko na ji ko na ƙafa, duka akwai tsare-tsare. Tsare-tsaren shine da sun zo rumfar zaɓe ba za su bi layi ba, su wuce kai tsaye gurin jami'an mu da suke rumfar zaɓen. Za a ba su fifiko na a ba su dama su kaɗa ƙuri'ansu da wuri, domin in sun zaɓi su koma gida sai su tafi gida. Idan kuma za su tsaya su duba yadda ake gudanar da zaɓen, sai su ba da tazarar mita 3 su tsaya a rumfar zaɓe domin su duba process.
Za mu dawo gare ka wato Ibrahim, shin yanzu wasu irin tsare-tsare jam'iyyun siyasa za su yi wa mata?
Akwai tsari na women empowerment wanda ake so su matan su shigo cikin tsarin aikin yi, sannan kuma da koya musu siyasan kanta.
Sawarwa mata aikin yi kenan.
Don kamar abin da Miss Dora take faɗa, kamar suna cewa ne ba su da wakilci. Don idan akwai wakilci, matan da aka ba su dama su ya kamata su ba da sansani ma sauran mata su biyo wannan trend ɗin.
Madam Dorothy, gashi a wannan zaɓe biki samu nasara ba a wato zaɓen fidda gwani. Shin wannan zai karya miki gwiwa?
Not at all. Babu sam, a'a, ba karyu ba.
Ba zai karya miki gwiwa na fitowa wani zaɓe ba?
Ina wani zaɓen zan fito.
Har wa yau ma ina nan ina kan siyasa har yau. Ni ban gaji ba kuma ba zan gaji ba.
Wane irin ƙarfin gwiwa zaki ba wa mata, musamman waɗanda suka karaya da fitowa daga mukaman siyasa?
A to, wannan ai za su sa honorable ya mana dariya ne. Bai kamata mu ce mun karyu ba a zuciya, ya kamata ya ƙarfafa mu ne mu diba hanyoyin da za mu iya mu gyara.
To muna fata wato burukan waɗannan mata ya cika na ganin cewa an dama da su a fagen siyasar Najeriya. Da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan kashi na Keke da Keke wanda muka naɗa a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da haka nake cewa mu haɗu a kashi na gaba. Bisalamu.